Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dage kan ziyararsa zuwa jihar Kano duk da rashin amincewar Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Rahotanni sun nuna cewa Shugaba Muhammadu Buhari zai kai ziyara jihar Kano a ranar Litinin kamar yadda aka tsara. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje dai ya nemi Buhari ya dakatar da zuwansa jihar Kano saboda wasu dalilai da abin da zuwansa ka iya haifarwa. An tattaro cewa shugaban ƙasar zai je ya ƙaddamar da wasu ayyukan gwamnatin tarayya a jihar ta Arewa. Duk da adawar da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya nuna kan hakan, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na iya ziyartar jihar a gobe Litinin 30 ga watan Janairu kamar yadda aka tsara, Nigerian Tribune ta rahoto. Bincike ya nuna cewa shugaban ƙasar bai girgiza da hujjar da gwamnatin Kano ta kawo ba na son ɗage ziyarar sai zuwa wani lokacin. A wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a gidan gwamnatin jihar Kano, wanda ya samu halartar malamai, 'yan majalisa, shugabannin siyasa da 'yan kasuwa, Ganduje ya bayyana shawarar da suka yanke na neman shugaban ƙasar ya dakata da ziyarar da ya ƙudura a zuciyarsa. Gwamnan ya bayyana cewa jihar na matuƙar cikin damuwa ko kuma mawuyacin hali da jama'a ke ciki game da sauyin sabon kuɗi da aka yi, kamar yadda jaridar Tribune ta rahoto. Ya ce an yanke shawarar ne don gudun duk wasu abubuwa da ka iya kaiwa ta komo. Haka zalika, gwamnatin jihar ta aike wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa tana sanar da shi dalilan da ya sa ziyarar da yake shirin kaiwa bai kamata a yi a wannan lokaci ba. A cewar wata sanarwar da Abba Anwar, babban sakataren labaran gwamnan, ya saki, wasu ruwa da tsaki a cikin sun goyi bayan hukuncin shawarar shugaban ƙasar kan ƙin kawo ziyarar a jihar ta Kano. Sai dai kuma Nigerian Tribune ta rahoto cewa Buhari ya dage kan kai ziyarar Kano kamar yadda aka tsara saboda ba ƙaddamar da aikin gwamnatin ba ne kai tsaye zai kai shi, akwai wasu ayyukan gwamnatin tarayya da zai ƙaddamar a yayin ziyarar tashi ta jihar Kano. An tattaro cewa shugaban ƙasar ya yanke shawarar cewa zai je sannan ya ƙaddamar da ayyukan gwamnatin tarayya. Tuni tawagarsa suka isa jihar, kuma har zuwa daren ranar Asabar ba su samu umarnin cewa su dawo Abuja ba. Wata majiya ta fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa idan gwamnatin Kano ta lura da yanayin Shugaba Buhari da zai gane cewa shi ba mutum ba ne mai damuwa da wani bita da ƙulli. A 'yan kwanaki da suka gabata, Shugaba Muhammadu Buhari ya ziyarci garin Daura a jihar Katsina ya ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin Masari ta aiwatar. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci, a huta lafiya.